Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka. A yau zan kawo muku wani cikakken bayani akan wasu coins wanda ya kamata duk wani wanda yake harkar mining ya kamata ya mallaki wayannan coins ɗin kamar haka, wanda kuma zan ɗan yi mana ƙarin haske a kansu, wayanda ma kawai mining ɗin suke ba su gama sanin ma'anar coins ɗin ba da kuma ina coins ɗin ya sa gaba. To a wannan bidiyon na insha Allahu za ku ga duk wani sauran bayani da kuma rana da kuma abin da ya kamata a ce kana yi kafin ka fara ma mining ɗin a shi kansa coins. Da farko dai muna roƙonka da Allah ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. To wayannan coins ɗin da ake mining ɗin nan guda biyar zuwa shida da zan muku bayani a kansu, wanda in Allah idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe za ka amfana sosai. Yanzu akwai wani coins na farko wanda wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, wanda ake kiransa da Star Network. Shi yanzu kamar wannan Star Network ɗin, shi wannan mining ake yi, wanda abin da suke buƙata, wanda bayanin da suka yi shine nan: in kana so idan lokacin launching yayi za ka iya withdrawing ɗinsa, shine sai ka tara mutane 20 a ƙasanka kawai. Su wannan shine gaskiya target ɗinsu. In dai kana da referral mutum 20, to a kowane lokaci za su baka damar da za ka iya yin withdrawing. Amma in dai ba ka kai wannan lokacin ba, in dai baka da mutane 20 a ƙasanka, to gaskiya sai kai wata 6 kana mining sannan za su baka damar da za ka iya yin withdrawing. A taƙaice kenan. Kuma wannan ma ya kamata mutane gaskiya su dinga yin mining ɗinsu. Zan ajiye muku link ɗin wayannan coins gaba ɗaya wanda ake mining a description, yanda kuma za ku gani. Wanda baka da shi, kai ƙoƙari kai rijistar sa kuma ka fara mining ɗinsa. Allah sa mu dace. Sannan kuma a wannan magana kenan akan Star Network. Sannan kuma akwai a wannan shi ma wani coins da ake kiransa Bee Network, wanda shi ma wannan Bee Network ɗin kusan tsarin su ɗaya da wancan Star Network ɗin, wanda shi ma mutane 20 suke so ka ajiye a ƙasanka, wanda a lokacin da ka bar mutane 20 suke mining a ƙasanka, to a lokacin ka shiga cikin target ɗin waɗanda a daga lokacin launching yayi za a baka damar yin launching, wanda ko da za a baka damar da za ka yi withdrawing ɗinsa, wanda in dai baka da wannan mutanen a ƙasa, ko da ranar da za a yi launching ne, to kai fa ba zai yiwu ka fitar da shi ka shigar da shi wallet ɗinka ba, saboda me? Baka yi reaching target ba. To shine dai muke ƙara sanar da mutane cewa dai kowane coins yana da ma'ana kuma yana da ƙa'ida da ya kamata a ce mutum kan ya fara mining ko ya fara amfani da shi ya san matsayinsa kuma ya san ina ya nufa. To wannan kenan Bee Network kenan. To sannan kuma muna da coins na gaba, shine nan wanda ake kira Star Net One Network. Shi ma wannan network ɗin da tsarin su ɗaya da wayancan na Bee Network ɗin da sauransu, wanda su ma abin da suke buƙata kenan, wanda na san wasu ma ba su san shi ba, wasu kuma sun riga sun san shi, wasu sun riga sun yi nisa da mining a kansa. To shi ma wannan tsarin sa kenan, mutum 20 kawai suke da buƙata a ƙarƙashin ka wayanda za su ringa mining. In dai gaskiya baka samu mutane 20 ɗin nan ba, to fa ba ranar da za ka yi mining har sai ka kai wata 6. To kaga kamata a wata 3 kana mining, to kaga ya kamata a ce mutum ya hanzarta ya gayyaci mutanen da ya kamata ya gayyata, mutane 20 suna mining a ƙasansa. Zuwa ranar da za a yi launching za ka amfana. Sannan kuma muna da wannan coins na gaba mai suna a Satoshi, ma'ana BTCS ɗin nan kenan, wanda su kuma wayannan abin da suke magana a kai shine, a taƙaice ga abin da ya kamata mutane, duk wanda yake harkar coins, abin da ya kamata mutum ya kamata ya dinga duba a wannan shine a wannan wajen da aka rubuta total supply ɗin a network a shi wannan coins. Ma'ana total supply shine mutanen da suke so za su a mutanen da suke so su ga sun mallake su, shine nan mutum a biliyan 1 da miliyan 1 suke so, wanda da zarar mutanen nan sun gama cika target, in dai mutanen nan suka gama hawa yanzu, wanda already yanzu muna da mutum miliyan 20, a mutum miliyan 223, sannan da 850,000 da 85,000 kai, sorry. To wayannan su ne mutanen da suke mining ɗin coins ɗin yanzu a haka, wanda gashi wanda su suke riƙe da wannan coins ɗin suke mining da shi, wanda kuma so ake sai an tara mutum biliyan 2 da miliyan 1.
Wanda hakan ne zai ba da damar da za su yi launching ɗinsa. In dai mutanen nan ba su kai ba nan da shekara ɗaya, kaga ba ranar da za a yi launching ɗinsa kenan har sai mutane sun kai. To ya kamata nan ma a dage da tura mutane domin su shiga wannan tsarin. Kuma mai kamfanin Bitcoin ne ya fito da wannan tsarin, ya fito da wannan coins ɗin mai suna Satoshi, wanda shi ma ana sa rai nan gaban Allah da za a samu alkhairi sosai, wanda wasu sun riga sun buɗe shi, wasu kuma ba san shi ba. Amma YouTube channel ɗinmu duk wani bayani akan wannan coins ɗin, in kana bibiyan mu, duk zaka same su. Sannan kuma sai muna da coins na gaba, sorry, muna da coins na gaba shine nan a Pi Network ɗin nan, wanda already mutane da dama ma sun riga sun mallake shi, sai dai ɗan abin da ba a rage ba, wanda shi za mu ƙara yi wa mutane bayani a kansa, wanda duk wani bayani ma dai mutane already kowa ya riga ya sani. To shi wannan Pi Network ɗin yanzu kusan an gama komai a kansa ma, shine kawai lokaci ake jira da za a yi launching ɗinsa. Shine abin da ake da buƙata. Akwai verifying na number waya da ake yi, sorry, akwai verifying na number waya da ake yi kamar haka a can wajen da aka yi alamun arrow ɗin can. Kuka duba, za ka shiga can wajen. In ka shiga can wajen ka danna, zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka kamar haka, za ka shiga wajen da aka sa maka profile ɗin nan, ga shi na ƙasa. Kana sa profile ɗin nan, ga wata namba nan, ga komai nan, ana verifying na password da verifying na Facebook da kuma verifying number, wanda in kai baka verifying ɗin ba, ko ta lamba da za su baka da aka tura saƙo daga layinka zuwa wannan lambobin, su kuma za su ɗauki ₦50 da wani abu a cikin layinka na waya, sannan su ma verifying. Da zarar sun ɗauki wannan kuɗin, za ka ga sun ma verifying, shi kenan. Allah ya sa mu dace. Wanda yanzu jiran lokacin da za yi KYC ake, ma'ana za ka zama ɗaya daga cikin kwastoman su kenan. Kuma ta inda za ka zama shine akwai kati da za su yi amfani da shi, katin ɗan ƙasa ko international passport ko voters card, wanda izo daidai da sunan account ɗinka. Sannan kuma muna da coins na gaba mai suna Eagle. Wannan Eagle ɗin an daɗe ana mining ɗinsa lokaci mai nisa, wanda wasu da dama sun kai target, wasu kuma ba su kai target ba. Shi wannan Eagle ɗin, abin da ake buƙata a nan shine sai kai mining 1000, sannan ma za ka yi reaching target ɗin da za a iya baka damar withdrawing ɗinsa. Abin da suke so kawai mining 1000 ake so. To kaga mutane da dama ba su san wannan tsarin ba, kawai dai mining ɗin ake yi. To gaskiya ya kamata a ce duk yadda za ka yi ƙoƙari ka ci gaba da mining ba dare ba rana, da kuma ƙoƙarin gayyatar mutane domin ka yi ƙoƙari ka kai reaching target. Saboda dole in dai ba kai 1000 nan ba, ko an yi launching ɗinsa, gaskiya baka cikin waɗanda za su yi withdrawing ɗinsa. Sannan muna da coins na gaba mai suna Jimmy, wanda wannan network ɗin, to alhamdulillah, wanda a yanzu haka a lokacin da nake wannan bidiyon sun ce ma mining ya riga ya ƙare, wanda already za su sauke wa mutane, sun gama mining ɗinsa yanzu. To kun ga ba buƙatar ma mutane sai sun yi amfani da shi kenan, tunda an gama mining. Yanzu haka cikin daren nan sun ce mining ɗinsa ya riga ya tsaya. To Allah sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Za mu cire Gmail ɗin a cikin list ɗin da za mu ajiye muku, wanda yanzu haka za su fitar da shi, za su yi launching ɗinsa. Already sun fitar da wallet ma wacce suka yi launching ɗinsa a ciki, wanda yanzu kuma suka sake shi, mutane za su mai da shi cikin wancan wallet ɗin a ci gaba da business. Allah sa mu dace.